بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari, in za a iya tunawa a baya mun ɗauko inda malam yake mana bayani akan kwaɗaitar da mu kamar yadda ya saba akan tsayawa cikin ƙarnonin nan waɗanda suke Allah ya fifita su akan sauran ƙarnoni. Shi addinin Musulunci kullum so yake ka zamo mai bi, ba mai ƙirƙira ba, mai bi. An gama maka komai, kai naka bawa ne ka sallama. To shi yasa ya kawo mana wannan ƙarnin domin su ne jagororinmu, jagororin musulmi gaba ɗaya. To yau za mu tashi sabon fasali insha Allahu, inda malam yake cewa: fattaqillaha ya Abdallah, wa alayka bitasdiqi wat taslimi wat tafwid. Kafin mu shiga bayanin da malam yake son mana na cewa bawan Allah, ka ji tsoron Allah, mafi girman wasiya da kowane mai ƙaunanka zai gaya maka kenan, cewa ka ji tsoron Allah. Da mai ma baka ji tsoron Allah ba, shi Allah ya wadatu. Shi Allahu wato ghaniyun ne, wa nahnu fuqara, mu ne mabukata, mu ke bukatan Allah ba shi yake bukatan mu ba. In ka ji tsoron Allah, amfanin zai dawo maka ne. In ka ji tsoron Allah, ba zai cutar da shi ba. Don haka mafi girman wasiya kenan da za a yi ma bawa ɗan uwa, ya ji tsoron Allah. Ma'anan ka ji tsoron Allah nan fa yana nufin tun daga kanka har zuwa dunduniyar ƙafanka gaba ɗaya kar ka sarrafa su sai yadda Allah ya baka izini ka sarrafa. A dunkule ma'anan tsoron Allah kenan. Tun daga kanka zuwa ƙafanka kada ka sarrafa su sai yadda Allah ya baka dama ka sarrafa. Wannan shine zaka iya auna kanka, kana tsoron Allah ko baka tsoron Allah. A wasu lokuta zaka fita daga dokan Allah, a ce ga dokan Allah, sai kaga kai ga yadda kuke yi, ga yadda mutane ke so, ga yadda aka saba, sai ka yi wancan ka bar na Allah. Wannan babu tsoron Allah tare da mutum. Mu tambayi kanmu, haka muke? Komai namu akan yadda Allah ya tsara ne, ko kuwa muna yin namu yadda mu ma muka ga ya kamata, yadda ƙungiya ta ce, yadda malamanmu suka ce, yadda ra'ayinmu ya ce, yadda garinmu ya saba? Waɗannan suna daga cikin matsaloli da za su iya zama mutum ɗawagi a duk sanda sai ajala Allah domin su. Tauhidi yana ‘yanta bawa ne daga ya zamo bawa na bayi zuwa ga bawa na mahallicin bayi. Dukkan waɗannan da na ambata da wasunsu ba su da ƙarfi ko lasisin su sa ka canza tsari na rayuwanka kishiyar na Allah. To wannan shine tsoron Allah. Kowane motsinka ka duba yaya Allah ya ce ka yi, yadda kake ɗaga ƙafa da yadda kake saukewa, ya Allah ya ce ka yi, yadda kake kallo a titi ko a gida ko a waya ko a TV, ya Allah ya ce ka yi, yadda za ka furci da bakinka, kalmomin da za ka furta, ya Allah ya ce ka yi. Wannan ana gane bawa samamme, wato wanda Allah yake son su rayu a ban ƙasa, zaɓaɓɓun Allah, ana gane shi ta irin wannan siffa. Ga wani abu na rashin gaskiya ya bujuro, sa hannu, ka ga cewa kai fa Allah yana hango ka, an haramta maka wannan abin. Wata fa'ida za ta kubce ka in baka sa hannu ba. Allah shine mahallicin fa'idoji. Kai haƙuri saboda girman Allah ka ƙi sa hannu. Duk ta haka ake gane tsoron Allah. Wannan malam ya ce kawai ka ji tsoron Allah a dunkule ne, amma inda za mu warware shi, mu auna rayuwarmu, ya ishe mu aiki har mu koma ga Allah.
Inda mutum zai mutu yau, komai nashi ya yanke, kuma ba sauran kuma abu da zai ƙara amfanar da kanshi da shi. An ɗauke shi, an buɗe ƙasa, an sa shi, an rufe, an gama da sha'anin shi. Mafi girman guziri da zai yi wannan tafiya, tafiyar ba za a dawo ba, shine tsoron Allah. Wannan shine mafi girma na guzirin da za ka tafi wannan tafiyar. Tafiyar da ka tafi kenan, ba za ka dawo ba. Matarka ba za ta ƙara ganinka ba in dai a wannan gidan ne na duniya. ‘Ya'yanka ba za su ƙara ganinka ba in dai a wannan gidan ne na duniya. Maƙwabtanka ma ba za su ƙara ganinka ba a nan duniya. Ba za ku ƙara rayuwa irin wannan rayuwar da kuke yi ba kuma. An tafi tafiya na gaba ɗaya. To, a irin wannan tafiyar mafi girman guziri shine tsoron Allah. Ashe ko tsoron Allah ya kai inda ya kai. Wani wuri ma Allah yana ba mu tsoro, yake cewa, "Wa iyaya fattaqun," ko "Wa iyaya farhabun." Ni ɗin nan kaɗai ku ji tsoro na. Ni ɗin nan kaɗai ku shiga hankalinku da ni. Saboda Allah yana da abin irhabin mutane, yana da abin ba mutane tsoro, shi yasa ya ce a ji tsoron shi. Taka tsantsan na daga cikin mafi girman alamomi ga bawa cewa mai tsoron Allah ne, ya zama yana taka tsantsan da warawa al'amura. Don haka yana da kyau masu da'awar sunna salafiya su tsara wannan. Su sun babbanta da sauran masu da'awa cewa alghaya tubarrirul wasila. Ko me ka faɗa na laifi ma, ai tunda kana da niyya mai kyau, Allah ake sa ran ya yafe maka. A'a, wasila sai halattacciya, duk na daga cikin tsoron Allah. Komai sai abin da shari'a ta baka dama. Shine abin da malam yake nufi da cewa, "Fattaqillaha ya Abdullahi," kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Wa alaika bit tasdiqi. Ga wasu siffofi nan guda huɗu da ya lissafo. Yace na farko, wa alaika bit tasdiqi wat taslimi wat tafwidi war rida lima fi hadha alkitab. Kusan wuri na uku ko na huɗu da malam yake ta kambama mana littafin shi fa, yake ta nuna mana matsayin littafin nan fa da yake hannunmu ba na wasa ba ne. Yace ka ji tsoron Allah, ka gaskata abin da ke littafin nan nawa. Wannan littafi ƙasa, wannan ƙa'ida ce. Ba a taɓa yin faɗa da gaskiya an yi nasara ba. Ka koma tarihi, ba a taɓa ba. Amma a lokacin da suke da iko, kai ka ce nasarar da gaske za su samu. Amma ka ɗan ba da lokaci, Allah yana yi ne da gangan, kamar yadda ya ma Fir'auna. Ya ga kamar ya gama nasara, ya ma kore shi, ya bar garin ma. Amma sai Allah ya shirya mashi wata gadan zare da muke cewa. Yana faɗowa ruwa, aka ce ruwa ya haɗe da shi. Bai taɓa tsammanin a ranar ne zai tafi ba. Amma lokacin da ya ga mutuwar ta zo, sai dabaru yadda aka saba. Wai ba za ka sallama ma gaskiya ba sai ka ga uwar bari. Wai dabaru, "Amantu billazi amana bihi banu Isra'ila." Haka nan za ka ga mutane suke. Amma ya yi latti, sai da ya tafi. To ka koma duka tarihi masu faɗa da gaskiya, za ka samu ba sa nasara. Amma za su yi nasara ga mutane, mutane a ido za su gansu su ne masu nasara. Amma in kai haƙuri, abu ne wanda yake ɗan ƙanƙani, lokacin ƙanƙani ne, sun kusa kifewa ne. To haka nan mai faɗa da gaskiya, kada ka zamo cikin masu faɗa da gaskiya. Don haka kar kai ja in ja da abin littafin nan. Sannan wa alaika bit tafwid. Al'amarin cikin littafin nan kai ƙoƙari kai tafwidin shi. Me ma'anan tafwidin shi? Al'amuran da suka shafi siffofin Allah da baka gane menene ake nufi ba a kaifiya, sai ka bar ma Allah. Amma a ma'ana, kowa ya san me ake nufi, domin an yi maka da harshen Larabci ne mai sauƙi. Allah ya san harshen Larabci ya fi kowanne sauƙi. Kowane harshe ya bi bayan Larabci wurin sauƙi. Allah da hikiman shi ya sauwaƙe Larabci, domin shi Alƙur'ani gaba ɗaya dama Balarabe ne. Tunda Allah ya ce mana Qur'anun Arabiyyun, Tunda Balarabe ne shi, to sai Allah da hikiman shi kuma ya sauƙaƙe wannan littafin don kowa ya iya gane shi. Shi yasa yake cewa mene? Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. An sauƙaƙe wannan alqur'ani din don kowa ya iya tunawa, ya gane, ya fahimci shi. Da Larabci kuma aka ƙara aka yi maka bayani cikin harcenka kuma, domin abin ya daɗa fito maka fili na yadda babu wani gumudi. To ba a cewa siffofin Allah wai mu ba mu gane ba, yadullahi fawqa aydihim da ya faɗi a Qur'ani, mu ba mu san me yadullahi ba. Ba duk wanda ya faɗa haka ɗan bid'a ne, ɗan bid'an mufawwida. Duk wanda ya ce yadullahi fawqa aydihim, mu ba mu san meye hannu ba, ɗan bid'a ne, bid'an mufawwida. Zai yi tafwidi ne na siffa wanda yake haramun ne. Kowa a duniya ya san hannu, amma kaifiyan hannun ne ba mu sani ba. Yaya hannun yake ba wanda ya sani, domin laisa kamislihi shay. Don haka lamuran da suka shafi siffofin Allah a wannan littafin, kai tafwidin kaifiyar shi shine sharhin shi, amma ba tafwidul ma'ana ba. Tafwidul ma'ana wannan bid'a ce. Ibn Taymiyyah ya ce mafi sharrin 'yan bid'a su ne mufawwida, su ne mufawwida. Domin Allah ya turo mana sako, sai suka ce a mayar mai, ba mu gane komai ba. Wannan abun akwai cin rai. A duk sanda ka aiki mutum ka gaya masa sako, suka ce su ba sa gane komai. Haka suke gaya ma annabawa. Suka ce ya Shu'aibu mene, la nafqahu kathiran mimma taqulu. Mu wannan duk abubuwan da kake faɗi mu ba ma ganewa. Abu ne da cin rai, ga sako da yaran ku baro baro, amma ya gwaje ba kwa ganewa. Sannan haka suke cewa wa qalu qulubuna gulf, wai dai ba za su gane ba, zuciyarsu wai ta rufe su, wannan ba sa ganewa. Aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Abin bauta ya zama ɗaya rak, wannan abin da ban mamaki, su wai ba sa ganewa. To haka nan duk sanda kuke wa'azi na gaskiya, sai ka samu wasu sun ce su ba sa ma gane me kuke cewa, kuma ba gaskiya ba ne, suna ganewa, amma su ba sa so ne, sai su yi amfani da kalmar ba sa ganewa. Amma kalmar tauhidi da kalmar manhaji na Ahlus Sunnah wal Jama'a ba abin da yake mai wuyan ganewa a ciki. Allah ya sanya shi mai sauƙi ne don kowa ya gane. Tauhidi, aqidan musulmi na asali ba ya da wuya, ba wani abu mai iskali. A da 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 can zaka ji ana cewa tauhidi yana da wuya, tauhidi ba ma gane shi, shi yasa mu ba ma harkan tauhidi, yana da wuya. Saboda za a zo a ta ce maka su gidanmu wal baqa'u ne wal mukhalafatu lil hawadisu sam'u wal basaru, duk a zo ana ta gaya maka, sai a ce to waɗannan akwai wasu sufofi bakwai tabbatattu ga Allah, da wasu sufofi korarru ga Allah, da wasu waɗannan irin kalmomi wanda yake ma anzalallahu biha min sultan, malaman farko ba su san su ba. Ba haka aka koyar da tauhidin na zamanin Annabi da sahabbai ba, shi yasa ba za a gane ba. Ana ce maka wannan wajibai akan haƙƙin Allah, wannan korarru akan haƙƙin Allah, wannan kaza, sai ka ji baka gane wai ina aka dosa. Ana so aka gaya maka gashi Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allah shi kadai yake, bai da abokin tarayya, kowa sai gane. Sai aka fara gaya maka nau'ikan inda ba a mai shirka. Kaga wurin addu'a ba a roƙon kowa sai Allah, Allah kadai ake roƙo. Kaga wurin sujada ba a ma kowa sai Allah, Allah kadai ake mu sujada. A riƙa fito maka da wuraren bautan, sai a ce Allah kadai yake banta da su, kada a yi ma kowa. To kowa zai gane, sai dai wanda bai so kawai yayi taurin kai. To wannan ma da yake cewa alaika bit tafwid, tafwidi a nan wurin tafwidi na kai.